Bincike na hukumar Kwaldef ya fa gangaro ya faɗa a cikin hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI. Sannu a hankali hukumar Kwaldef mai yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa sai ta yin ƙoƙarin kakkaɓe wa ƙasa alhakinta take ta yi a gurin mutanen da suka yi farfesu da dukiyar ƙasa ta karkatatta hanya. Jaridar Le Courrier ta ce ga yadda dai waɗansu majiyoyi suka shaida a makon da ya gabata, wai cewa aka yi waɗansu manyan jagororin hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI sun kasance a gaban wannan hukuma ta Kwaldef, wai a game da waɗansu al'amurra da suka shafe su, wato wai bayan bayyanar wani rahoton binciken kotun larwai wanda ya gano da wata rakacamba ƙole-ƙole da aka yi da dukiyar ƙasa wai a cikin wani sha'anin jagorancin ayyukan hukumar ta CENI. Jarida ta ce cewa aka yi hukuma ta gano da wata kwarkwarda wadda ta wuce da miliyarorin kuɗaɗe sefa wai a waɗansu ɓangarori na ayyukan hukumar ta CENIn a 2021, wato miliyarorin kuɗaɗe sefa waɗanda hukumar ta Kwaldef take buƙata da a maido wa ƙasa alhakinta. Kai dai kawai malam, ga tarin al'amura nan a damushe, in ka ji wannan ka ji wancan. Ta ce yau ai ga hukumar ta Kwaldef kin can ta darkaka a cikin waɗansu mayya-mayya ma'aikatan ƙasa domin tafiyar da aikinta na bincike, wato irin a toni kike a bankaɗo tarin mazurai cewa da ɓaran ƙasa. Jarida ta ce shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da kan shi ne ya bai wa sifetoci masu bincike umarni na gabatar da wannan aikin a cikin maye-mayen ma'aikatan ƙasa irin su kamfanin Nigelec da Caisse Nationale de Sécurité Sociale da CESOC. Ta ce wa ai nan ne ake zancen cewa tarin ɓannawa da ta wakana a kamfanin Nigelec ya yi kamari da ba ka tsammani, wato irin wannan wai ba da kwangiloli na jabu da na surfacturation. Ta ce malayo abin da ma ya faru a ma'aikatar Caisse wai ya ma ƙazamta da irin wanda ya faru a ma'aikatar Nigelec. Ka ji ko ba ka ji irin ta ba ko? Ka ji fa. Ta ce haka zalika a hukumar CESOC, hukuma ta buƙaci a ba da bayani akan waɗansu kashe-kashen kuɗaɗe da aka yi cikin duhu. A kai akwai magana. Yayin da a nan haka alamomin hajijiya suke neman laulaye al'amurra a tsakanin majalisar CNSP da kamfanin CNPC na ƙasar China mai kula da harkokin haƙo arzikin man fetur na gida Nijar. Jaridar L'Eclosion ta ce bayan cin galaba ta farko akan 'yan ƙasar China, shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya tura wani ayarin sojoji, manyan sojoji, a matatan man fetur ta Soraz, wannan kuma domin su je su gano wa ido, su gami da menene ke wakana, yaya ake ciki, yaya ake tafiyar da ayyukan tatan man fetur na gida Nijar, mi da mi ya faru tun tashin farko zuwa wannan lokaci a cikin dai wannan harka ta arzikin man fetur na gida Nijar. Jarida ta ce ziyarar aiki ce wadda ta shahi majalisar CNSP ba gwamnati ba, saboda ta ce kaga dai a cikin tawagar da ta je Soraz babu ministan man fetur a cikinsu. Ta ce bayan ziyarce-ziyarcen wuraren ayyuka, daga bisani an yi zaman tattaunawa, zaman taro na musamman tsakanin tawagar 'yan Nijar da ta 'yan ƙasar China duk dai a Soraz kin. Ko da yake ma ta ce babu wani abin da ya bayyana na wannan ziyara na kuma gana wannan da aka yi tsakanin wannan ayari tawaga wannan ta sojoji wakilan CNSP da 'yan ƙasar China na CNPC. Ka ga dai wani mai ƙauna ƙasa nan haka. Ga dai wani mai tattalin ɗaliban makaranta nan haka, musamman ma ɗaliban makarantar jami'a, cewa da hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara AOM. Malam, watan azumin nan na kamawa, washe gari labarin ya mamaye kafofin sada zumunta réseaux sociaux ta ko ina, zancen ake ta yi cewa AOM ya yi halin sefa miliyan tana gugan miliyan miliyan 60 cip cip cip. Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara AOM ya fidda ya rarraba wa dukkanin jami'o'in wannan ƙasa, wato domin yin sahur da buɗe baki cikin watan azumi a cikin sauƙi, a tsanake, a ci mai daɗi, a sha mai daɗi. Kaga abin kai yo, kaga yadda suka tunna farin cikin su ɗaliban makarantar, kaga yadda suka ta wallafa sakonnin farin ciki da yin godiya zuwa ga Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara. Yo daman duk shekara ne idan wata azumi ya kama, Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara to sai ya hidda waɗannan kuɗaɗen ya ba da a matsayin tashi gudunmawa zuwa ga ɗaliban makarantar jami'a. Gashi ko kana ga a shekarar bana nan dukkanin jami'o'in nan, dukkanin jami'o'in wannan ƙasa kowa ya samu rabon shi. Jami'ar Agadas miliyan 3, jami'ar Diffa miliyan 3, jami'ar Dosso miliyan 4, jami'ar Islamiyya ta Sayi miliyan 5, jami'ar Maradi miliyan 6, jami'ar Yamai miliyan 20, jami'ar Tawa miliyan 8, jami'ar Tillabéri miliyan 4, jami'ar Zinder miliyan 3, makarantar Emig miliyan 2. Tabarkalla, masha Allah, AOM a gaishe ka. Hausawa suka ce mai hankulin shibka alheri ya girmi mai layar zana. Kai, a gaishe ka Alhaji Umar Mai Nasara, wallahi.
A kai kai. Yo, ga ma wani ɗan kasuwa shi ma mai tausayi a nan haka a Maraɗi, cewa da Alhaji Sabiu Kalla, wanda ya yi rahusa da sassaucin farashin buhun shinkafa ɗan kilo 25. Zurfin tunani ne Alhaji Sabiu Kalla ya yi a Maraɗi ya saka wannan farashi na shinkafa, buhun shinkafa ɗan kilo 25. Alhaji Sabiu Kalla ya ce duk wani mai buƙata mai ƙaramin ƙarfi, to a zo wurin shi za a samun ta buhu akan kuɗi sefa jika 13 da rabi da 50, jika 13 da rabi da 50 a gurin Alhaji Sabiu Kalla Maraɗi, dab da babbar ƙofar shiga makarantar Lycée Technique ta Maraɗi. Maraɗawa sai murna suke ta yi na samun wannan farashi ga dai wannan halin da ake ciki. Shinkafa ta yawo ya samu, to Alhaji Sabiu Kalla ya kawo ta a Maraɗi, ga ta nan kuma da sauƙin farashi ga masu ƙaramin ƙarfi. Yo, irin waɗannan 'yan kasuwa mala ana samun su a ƙasar nan tamu, ai kaga sai a samu sauƙin rayuwa. Yo, irin hakan ne wani ɗan kasuwa a kasuwar katako birnin Yamai, Alhaji Bubakar Baraze, ɗan kasuwar albasa kuma manoman albasa. Wallahi Bubakar Baraze ya kawo tarihi a wannan shekara a nan birnin Yamai, musamman ma ga irin hikimar da ya fiddo ta saida wa al'umma mabukata magidanta buhun albasa ɗan kilo 50 akan kuɗi sefa jikka 5 ko wani buhu. Albasa hau kilo 50 fa jikka 5, ya noma ta a nan dab da ruwan kogin Isa, ya hidda eka eka ya noma ta. Magana kishin ƙasar nan wanda shugaban ƙasa Cani ke buƙata ga duk wani ɗan Nijar. To Alhaji Bubakar Baraze ya karɓi kira, ana maganar ba a noma ya mai ga ruwa na Isa duk ana, to su Bubakar Baraze suna yi. Shi dai kam ya bada kai kusan yau da shekaru aru aru yake yin noma, ekoki suna nan tabarkalla, da kuɗin shi ba da kuɗin kowa ba yake noman nan. Katafaren fili ne Alhaji Bubakar Baraze ya fidda nan dai hanyar nan dai ta na maro, in ka gangara ka tai bakin ruwan kogin Isa, yo in ka gudun sai ka yi mamaki malam, ga da mutumin nan ga ɗan ƙasar nan ya bada hankali sosai. To don haka ne ya ce albarkacin watan azumi, watan Ramadana shekarar bana, ga albasa nan ya noma da tamati. Ita albasa tana nan ma da masara, an so mu saida ta a Rond-Point Francophonie. Da ka je na Rond-Point Francophonie birnin Yamai, ka tarar da buhuhuwan wannan albasa jajaye, tambaya yaran shi suna nan. An yi zubin farko, jama'a sun saye, an komo sun saye, ana ta hidda. To ranar 26 ga wata wannan da muke cikin shi na Mars, in Allah ya yarda, da kun zo Rond-Point Francophonie za ku samu wannan albasa. Za a ƙara kawo wannan albasa don biyan bukatun al'umma mabukata. Ya yi alƙawarin zai ciyar da mabukata sama da 2,000 a nan birnin Yamai da buhuhuwan albasa 'yan kilo 50 50 akan kuɗi sefa jika biyar biyar. To kaji 'yan kasuwar da ya kamata a ce an kama ma irin wannan tsari da gwamnati ke cewa ya haida kuɗi ya keɓe don a yi noma a ƙasar nan. To ga irin waɗanda ya kamata a ce an kama ma. Mutanen suka sa kansu, suka sa dukiyarsu, ba su da taimakon kowa, amma Allah da ikon shi ya gwada cewa ga dai sakamako ya bayyana. Sarakuna, dipotoci, manyan ma'aikata dai ana ta kiran bawan Allah nan ta wayar salula, ana jinjina mishi, ana kakai ɗa kakai manomi. To irin waɗannan manoman ne ya kamata a ce gwamnati ta kama musu. Gashi kuma shi Alhaji Bubakar Barajan cikakken masani ne ga dai abin da ya shafi sanin inganci iri, yadda ake sa taki, da yadda ake noma, da yadda ake mi, ya lakanci aikin nan wa. Kenan irin su ne ya kamata a ce gwamnati ta kama musu wani kayan noma, wasu tarakata, wani menene da dai aka ce dai ana hidda da sunan hukuma. Ya irin wannan an ana kama musu, kai ka san ba maganar ciyar da mutum 2,000 ba ne, sai dai miliyoyi. Baya ga albasa ma, nan da ɗan lokaci kalilan tumati zai shigowa kasuwa, shi ma da rahusa. Duk dai wannan bawan Allah shi ya noma su a nan birnin Yamai. A ya kamata a kama mishi, a wannan ku kama mishi, a kama mishi, a kama mishi. Bawan Allah ya nuna kishi. Tumati da wani lokacin sai an ɗauko shi tun da ƙasar Morocco a biyo hanya a kawo shi Nijar. Yau gashi mun samu ɗan ƙasa wanda shine ke noman tumatin nan, kuma za a saida shi da rahusa.